Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda aka sani, ana tare ne da tashar talabijin ta Equity TV da ke watsa dukkanin shirye-shiryenta wato a birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Yau muna 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, kuma rana ce da ake rantsar da shugabannin Najeriya waɗanda aka zaɓa tun daga matakin wato shugabancin majalisar jiha har zuwa na tarayya da kuma wato sauransu. A sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci kawo muku wannan shiri na musamman, kuma a nan muna filin wasa ne na Haliru Abdu Stadium da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, inda za a rantsar da zababben wato gwamnan jihar Kebbi da sauran wato 'yan takara ko 'yan wato zababbun shugabanni da aka zaɓa a kusan kowane fanni. A kamar yadda aka gani, shirye-shirye sukan kama a wannan fili na wato wasa na Haliru Abdu, kuma kamar yadda aka sani ga manya-manyan baƙi nan na ta isowa, sarakuna, ubannan ƙasa da dukkanin wato shirye-shiryen da ake yi, ana jiran wato isowar shi wato zababben wato gwamna. Kuma kamar yadda na gaya muku, ga wato shirye-shirye sukan kama, manyan jami'an gwamnati, 'yan jarida, jami'an tsaro, duka suna ƙoƙarin ganin cewa waɗannan abun ya tafi. A Abdulrahman Abdulrahman ne da sauran ma'aikatanmu da za mu kawo jagoranci kawo muku wannan shiri na musamman. Da fatar za ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin yadda wannan ƙayataccen biki zai kasance a yau.
Gafa liman ya taka mumbari, arzikin ƙaura ci gaban gari, makiyan ƙaura na ganin jiri. Ƙauran Gwandu, taken ku ƙaura ne a kan gaba, bai ga wasu masoya ya nashi ba, mai matasa shi ne sahun gaba, in ji mata ba za su ki shi ba. Tun da.
Muna wa Allah mai kowa mai komai godiya da gana mana wannan rana. Alhamdulillah, shugaban mu ko gwamnan mu da yan majalisun mu zababbi da shugabanni wanda an ka sani kuma sanannu kuma jajirtacci, kuma Allah su muna musu fata alheri, muna tunanin za a samu ci gaba in Allah su mai ɗaurewa da Allah.
Alhamdulillah, akwai babanmu jagora uba mai martaba Sarkin Zuru, shi ma yana wannan wuri, kuma ina iya ganin mai girma wato dukkan mai martaba Sarkin Yauri, Alhaji Shehu Sani Mai Damma, muna maka barka da zuwa a wannan lokaci.
Wanda suka tattake daga ƙasar Saudiya, Alhaji Tanimu Musa, dukkaninsu.
Allah jama'a ya haƙuri. Dole.
Submission to the will of Almighty Allah, I stand before you to move the welcome address to this auspicious occasion, which will usher in the democratically elected governor of Kebbi State. Today's occasion is unique as we are witnessing a change of button in a harmonious, unique, and solemn manner. Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is my pleasure at this juncture to welcome you sovereignly and collectively, friends and well-wishers, to this important occasion. The Deputy Governor elect, Senator Umar Abubakar Argungu.
For the Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision. That I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or with any person any matter which will be brought under my consideration or to be conduct of Deputy Governor of Kebbi State, except as may be required by the due discharge of my duties as Deputy Governor of Kebbi State. So help me God.
Dr. Nasir Idris to come on the stage to be sworn in as the governor of Kebbi State. Your Excellency.
Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ne zai hayo wannan wurin.
I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Nasir Idris, do solemnly swear that I will be faithful, bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as the governor of Kebbi State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of sovereignty, sanctity, solidarity, well-being, and the prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will strive to preserve the contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my personal official decision. That I will do to the best of my ability to preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the Sixth Schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person anything that I may be brought under my responsibility or shall become known to me as the governor of Kebbi State, except as may be required for the due discharge of my duties as the governor of Kebbi State. So,
Mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya karɓi rantsuwar kama aiki, muna fata Allah ya masa jagora.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. His Excellency, the Governor of Kebbi State, Dr. Nasiru Idris. His Excellency, the Deputy Governor of Kebbi State, Senator Umar Abubakar Sadiqa. Let me say how very, very proud I am today to stand here to witness the swearing in of our new governor, Dr. Nasiru Idris, an act that was performed on him by both the oath of office on them. We thank Allah for showing us this day. We thank the people of Kebbi State for electing Dr. Nasiru Idris. 8 years ago, the Lord fell on the deputy governor, former deputy governor, Samaila Yombe Dabe, and I. Today it fell on Dr. Nasiru Idris. We pray that 8 years from today, we will gather and throw the lot for yet another governor. As you can very well see, my younger brother is even more fit than me. So I'm sure he can take the lot much easier than I do. We thank our family. We thank the teams that worked with us and supported us. We thank the security This event, may God help him, may God help both of them, and may God help Kebbi State, and may God bless all of you for coming to show support. And I will remain, I warned yesterday that what Dr. Nasiru Kaura did today was to swear by the Holy Quran. So all those of us who love him should help him to start that journey. May God help us. So with this kind remark and the presence of this crowd and all of us that I present a summary of the humble overlord, my successor, Dr. Nasiru Idris His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State.
To the incoming governor. And I wish and I hope Kaura, His Excellency, the former governor used to say, you should pass him in what he has achieved. But there is a record which Senator Abubakar Atiku left in the state, which will be given to the president. You have left a very healthy economy, a fat treasury, and I'm sure Kaura will find it very easy to scale through. Your Excellency, with these few words, you take your permission, the permission of Kebbi State Government.
Let me once again quickly, respectively, recognize the presence of Nigerian Labour Congress President, Comrade Joe Ajaero.
Parade! Formed up and ready for inspection. Your Excellency, sir.
'Yan uwa masoya su ga yadda ake yi. A mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan Ubangiji Allah ya baka iko, adalci, Ubangiji kada Allah ya barka da dabararka, Allah ya kama maka.
Malafa wanda yake tana wannan wuri tare da Hajiya Sakina, ita ma muna godiya ƙwarai da gaske.
Mana bayani mu bashi. A haka kuma muna ƙara jinjinawa da yabo da godiya ga mai girma.
Alhamdulillah, na samu cewa akwai former minister.
Barista Wansi Mai Kyau SAN, ranka da muna maka ainihin barka da zuwa. Akwai dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Zuru, Fakai, Sakaba da Kosaku, Honorable Kabiru Ibrahim Tukura, ranka da muna maka barka da zuwa. Kazalika ina iya ganin ƙanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Kuro.
Ina son amfani da wannan dama mu yi godiya da jinjina ta musamman ga uwayen musara. Akwai kuma da haka yana a nan Mufi Nasir, sarkin Zabarmawan, wato sarkin Zabarmawan Gwandu, Alhaji Mustapha.
Akwai kuma sarkin Zabarmawan Gwandu, Alhaji Al-Mustapha Aliyu, shi ma muna tare da shi a wannan wurin. Akwai kuma
Sanin Gwandu Sardaunan Ɗakin Gari, muna nan tare da shi da dukkanin membobin kwamitin shi. Haka muna tare da uwar gidan ministan shari'a mai barin gado, Hajiya Aisha Abubakar Malami.
In the Kebbi State University, ASP Aliyu Sa'ad Sarki, he hails from State. He attended Bafarawa Institute, Sokoto, and was enlisted into the Nigerian Police Force in 2015. He obtained BSc in Political Science, His Jos before joining Imperial Training College, Ila Ora.
Sai tsohon federal permanent secretary na gwamnatin tarayya, wato Alhaji Atiku Abubakar Kibo, muna nan tare da shi. Haka zalika akwai Daga jamhuriyar da su kuma muna lalai marhabin da su.
Alhamdulillah. Haka zalika muna godiya ta musamman ga matasanmu masu goyon bayan jam'iyyar APC, matasanmu, Allah ya saka muku alkhairi. Haka zalika mawaƙanmu, ƙungiyar mawaƙa da waƙanmu ɗaiɗaiku, dukkaninku muna godiya gare ku domin kun shina kun nishaɗantar da mu, kun fito mun da kasidoji wanda suka tallata mu.
Shi ma muna da Zuru, shi ma muna ƙara jinjina kuma muna godiya. Don kuma bismillah.
At this time, sports, football, movies, watching, meeting people. His safety is single and seriously searching. His qualifications ON in psychology, local government area of Kebbi State. He attended Bada Model Primary School from 1995 to 2000. He attended Government Science College Zuru from 2001 to 2000 Augi College of Education, Argungu, where he became by AS1 Dauda Lawal. He was born in 2nd October 92. He is from Zaria, from Zuru local government area of Kebbi. He joined the Corps in 2000.
Our state capital has witnessed development over the years, but this administration will do more to make it truly beautiful capital worthy of pride of every Kebbian and the women. This shall be extended to our major towns to be upgraded to the status of major cities, whereby attracting the investment patronage we need to propel our economic growth and development. In the coming 4 years, we shall open our rural areas and connect villages, towns, and cities with roads and facilities until every citizen feels impact of our leadership. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, Kebbi State had the singular distinction of being the most peaceful state in our country. Sadly, there were attempts in recent times to make away this beautiful glory from us because of the activities of bandits in the southern part of the state, especially in the Kebbi South. The responsibility to protect lives and property of the people is that of the government. Governor Atiku Bagudu has done wonderfully well on security, and we shall try to do more. We shall exert more political, economic, and even social will to return peace to our state and ensure that our people in the southern parts, south, north, and central, sleep with their two eyes closed and continue their farming activities in peace and tranquility. We must be responsible for each other's security and welfare. Without any doubt, Kebbi State is blessed with tremendous human and material resources. We have men and women blessed with intelligence, education, tech ideas, experience, and creativity. This administration will be constituted with the best hands who have noble and objective ideas and who have the energy and patriotism to add value to governance. We shall be guided by merit and track record of achievement in bringing together people with energy and commitment to form the next cabinet, inshallah. Your Excellency, ladies and gentlemen, today I request all citizens of Kebbi State to join hands with us to actualize our dream of Great Kebbi. We shall have equal stake in the drive of progress and development. We must work together and build our state together. I'm confident that we can do it together. We do not have the luxury of time. Therefore, let us hit the ground running. A better Kebbi State is coming. We request your support and fervent prayers as we commence our committed service to our state and the people. Thank you for all, for the mandate. Thank you for the trust. Thank you for the confidence bestowed on us. And thank you for the opportunity to serve you. We shall not take you for granted. Thank you very much, and God bless.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, idan kuna tare da mu, kamar yadda na gaya muku tun a fari, Muna filin wasa ne na Haliru Abdu da ke nan garin Birnin Kebbi, inda ake rantsar da wato zababbun 'yan takara tun daga kan gwamna har zuwa wato 'yan majalisar jiha da aka yi wannan zaɓe na shekarar 2023. Kun ga yadda wannan ƙayataccen biki ya gudana tun daga wato fareti da ban girma daga jami'an tsaro da suka hada na 'yan sanda, vigilante, jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa wato NADROS da dai sauransu. Kuma kun ji jawabin wato shi zababben gwamnan jihar Kebbi wato Dr. Nasiru Idris NUT Kauran Gwandu da irin alƙawarin da ya yi a cikin jawabinsa. Idan kuna tare da mu, kun ji inda ya sha alwashin wato shawo kan matsalolin da suke addabar wannan jiha, musamman matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, inganta rayuwar al'umma, ayyukan raya birane da karkara da masu sauransu. Wato wannan bikin, kamar yadda kuka gani, al'umma suna ta fitowa bayan kammala wannan taron daga ko'ina bayan kammala wannan taron. Kuma sunana Abdulrahman Abdulrahman da dukkanin ilahirin ma'aikatanmu da muka domin ganin wannan shiri ya zo muku da muka kawo muku. Daga nan muke cewa wato yanzu kam a madadin kowa da kowa da ya ba da gudunmuwarsa domin kawo wannan shiri gare ku, musamman ita hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV, ni da na jagoranci wannan shirin da sauran ma'aikatanmu nake cewa da ku yanzu kam sai wani lokaci, Allah ya ba mu alherinsa.